والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Yawan musulmi, hudubar mu ta yau tana magana akan dangantakan azumi da ciyar da dukiya domin Allah. Godiya ta tabbata ga Allah mai wadaci, wanda adda karamci, mai yawan kyauta, mai jinƙai, wanda shi ke wadatawa, shi ke ni'imtawa, shi ke baiwa, shi ke falala. A Allah madaukin sarki ya ambata a cikin wani hadisi na kudusi, Allah yana cewa: ya ku bayina, da a ce mutanenku na farko da mutanenku na ƙarshe da aljannunku da mutanenku duk sun tsaya wuri ɗaya, kowa ya roƙe ni tashi buƙata, ni ba kowane mutum abin da ya roƙa, wannan ba zai rage taskokin da a wajena ba, face kamar yadda kan allura ke rage ruwa lokacin da aka shigar da shi a cikin teku. Wato wannan hadisi na kursi, Allah madaukin sarki yana bayanin cewa in kowa da na farko da na ƙarshe da mutane da aljannu, kowa ya roƙi Allah buƙatarsa daban, Allah ya biya mai buƙatarsa, wannan ba zai rage taskar Allah ba, sai idan in an ka jefa allura a cikin teku an ka cire ta, tana rage wani abu wannan ruwa na teku ɗin nan. Don haka yana mai shaidun cewa ba wanda cancanta a bautawa sai Allah, shine mai baiwa kuma yana son masu karamci a cikin bayinsa. Allah yana mai baiwa ne kuma yana son mai masu baiwa cikin bayinsa. Ina mai shaida cewa Muhammadu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bawansa ne, manzonsa ne, wanda yake shi wannan manzon ya kai matuka wajen kyauta da ciyar da dukiya, ya zuba alkhairi, ya yi sadaka, ya yi kyauta irin kyautar wanda baya tsoron talauci, duk da abin da yake ga hannunsa ɗan kaɗan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyauta, to zai yi kyauta kamar irin kyautar wanda baya tsoron talauci, ma'ana yana iya duk abin da shigo hannunsa ya bayar. Ya ku masu azumi masu daraja, ku sani wannan wata na Ramadana wata ne na alkhairai da albarkoki, lokaci ne na da za a yi gaugawa zuwa ga da'ar Allah da neman kusanta zuwa ga Allah. Musulmi yana cirata a cikin fadamun wata masu ainihin ni'ima, daga wannan alkhairi zuwa wancan alkhairi, yana cirata daga wannan ni'ima zuwa waccan, daga wannan lada zuwa waccan. Don haka godiya ta tabbata ga Allah. Daga cikin abin da ke ƙawata wannan wata mai daraja na da'o'i akwai da'a ta bayar da dukiya da yin sadaka, da ba da dukiya ta hanyoyi na alkhairi da hanyoyi na alkhairai. To musamman ma idan wannan lokaci menene mafi buƙatar talakawa, ma'ana suna tsananin buƙata zuwa wanda ke taimaka musu domin su tsayar da wannan azumi na watan Ramadana. Ga watan suna farin ciki da shigowarsa, amma kuma ga su suna da matsaloli na rashin abin buɗe baki da abin sahuru. To kenan babu wanda ya fi buƙata game da su a wannan lokacin. Don haka kuma yin taimaka ma irin mutanen na a wannan lokaci lalle wani arziki ne babba. Ya kai mawadaci, a lokacin da kaga wani musulmi ka taimaka mishi wajen wa Allah da'a da abin da dukiyarka, sai ya wayi gari yana kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana sallar dare, yana karatun Alkur'ani, yana huskanta akan ibadu a cikin wannan wata mai albarka, ya zama kai ne sanadiyya, domin kai ne ka bashi abincin da ya ci ya samu kwarin wannan ibada. To ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man fattara sa'iman, duk wanda ya ba mai azumi abin buɗe baki, Allah madaukin sarki ya rubuta masa kwatankwacin ladar da an ka rubuta mai azumin ba tare da an rage masa komai ba. Duk lokacin da ka yi ƙoƙari ka samu abin da ka ba mai azumi ya buɗe baki, to duk ladar da Allah ya ba wannan mai azumi, kai ma ka samu kwatankwacin ta, kuma shi ba tare da an rage tashi ba. Don haka kyauta da dukiya da yawaita sadaka yana daga cikin mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ahabbul amali ila Allah azza wa jal, wato ayyukan da Allah mabuwaye da girma ya hiso shine shigar da farin ciki akan musulmi. Ashe duk wanda bai da abin buɗe baki ka bashi buɗe baki, ka shigar da shi cikin farin ciki. Duk wanda bai da abin da zai saurka bashi abin da yake saurka, shigar da shi cikin farin ciki. Duk wanda bai da abin da yake dunka wa iyalansa a wannan azumin, ka bashi abin da yake wa iyalansa dunki, ka shigar da shi a cikin farin ciki. Ma'ana duk dai wanda yake yana buƙatar taimako, ka taimaka mishi, ka sa masa farin ciki. To sanya musulmi farin ciki yana da cikin ayyukan da Allah subhanahu wataala ya hiso. Aw takashifu anhu kurba, ko ka kuranye masa wani bakin ciki. Aw tataridu anhu ju'a, ko ka tunkuɗe masa yunwa. Aw taqdi lahu anhu daina, ko ka biya masa wani bashi wanda ake bin sa. Ya ku musulmai, Allah madaukin sarki mai karamci ne, yana son masu karamci daga cikin bayinsa.
Don haka yana son bayin sifantu da wannan sifa ta karamci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala jawadun yuhibbul juda. Allah madaukakin sarki mai baiwa ne, mai kyauta ne, ko yana son kyauta. Wa yuhibbu ma'alil akhlaqi wa yakrahu safsafaha. Allah yana son al'amura madaukaka, halaye madaukaka, yana kyamar halaye waɗanda kaskantattu. Yana daga cikin abin da ke bayyana karamcin Allah subhanahu wataala tsakanin bayansa, bai wadda ya musu na alkhairi a cikin wannan wata na Ramadana. Ga ibadodi nan daban-daban, ga lardadaki waɗanda ake lallankawa, ga gafara, ga rahama, ga karɓar aiki, ga 'yantawa daga cikin wuta. Don haka ya kai mai ƙauna alkhairi, ka huskanto ga watan alkhairi ya shigo. Ya kai mai neman sharri, to ka takaita, ka kame. Ya ku bayan Allah, inna nafsal bashariya matsalubatun matabu'atun ala hubbil mal. Dama rayuwa ta dan adam tun asali an kera ta, an halitta ta akan son dukiya da ainihin rowar dukiya din. Shi yasa haka gani da yawa wani lokaci idan an kabi da mutum ya bayar da wannan dukiya, kaga bai bayarwa, yana ruwa. Sai dai rayuwar da an musulma, rayuwa wadda ta miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, a duk lokacin da aka kira ta domin ta bayar da dukiyar ga abin da ke jawo yarda Allah subhanahu wataala, za ka ga wannan rayuwa ba za ta yi rowa ba. Saboda mi? Saboda wannan rayuwa tana fatan samun lada akan wannan. Don haka wannan rayuwa da musulma tana da kyakkyawan koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake manzon Allah ya hita likai dukkan su, kowa da kowa manzon Allah ya hi su kyauta. Har ma ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautarsa ainihin ta zama mai masa sifa wadda ta lazumce shi a dukkan watanni na shekara gaba ɗaya. Ba watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyauta, amma idan Ramadan ya tsaya sai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lullunka, ya yawaita. An karbo daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama can ya kasance ya yi mutane kyauta, kuma sadda ya fi kyauta a cikin watan Ramadana, sadda Jibrilu ke haɗuwa da shi. Domin a watan Ramadana kullum dare sai Jibrilu ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi dirasa Alkur'ani mai girma. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi ba da alkhairi daga iska wanda an ka aiko, iska wanda ke tasowa ya dan busa ku ji sanyi sanyi. To manzon Allah ya yi wannan iska zuba alkhairi. Don me? Kyautarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana karuwa a cikin watan Ramadana. Saboda mi? Saboda dacewa da zamani da halin da ake ciki. Zamani ne wanda yake hukunta yawaita kyauta, sannan kuma halin da al'umma suke ciki hali ne wanda yake na buƙata yawaita kyauta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautarsa zai lullunka, zai ainihin yawaita, zai kara bisa ga abin da yake yi. Domin mi? Domin kyauta, yin azumi da sadaka, ka haɗe ga azumi ga sadaka, yana daga cikin abubuwan da ke wajabta samun aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle a cikin aljanna akwai wani gida, akwai wani ɗaki, yara ba yura zahiruha min batiniha, idan kana ciki kana ganin waje, idan kana waje kana ganin ciki. Wannan gidan Allah subhanahu wataala ya tanade shi ne ga masu ainihin ciyar da abinci da ainihin dawamar da azumi da sallah da daddare lokacin da mutane ke bacci. Wato gida ne wanda Allah ya gina cikin aljanna, ya tanada shi domin mutanen da ainihin suna ciyar da abinci, suna yin azumi, kuma suna sallah da daddare da mutane suna kwana. Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa ta karu akan wannan. Ya ku masoya masu daraja, sifar kyauta ta kasance ɗabi'a ce tabbatatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tun ma kafin aiko shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne. Haka nan bayan an aiko shi, ba a taɓa tambayar manzon Allah a cikin musulunci wani abu face sai ya ba da wannan abin. Wata rana wani mutum ya zo masa, sai Annabi ya bashi tumakai tsakanin wasu duwatsu, wato wani rahina tsakanin duki da duki, ya ce duk tumakan da na baka. Wannan mutumin yana gargada wannan tumakan ya koma inda mutanensa, ya ce ya ku mutane gaba ɗaya ku musulunta, saboda shi Muhammadu ɗin nan fa yana kyauta irin kyautar wanda baya tsoron talauci. Safwanu dan Umayya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min kyauta, da cikin mutane ba wanda nake ki kamar sa, to saboda kyautar da yake min yau da gobe yau da gobe, hannun waye gari duniya ba wanda nake so irin sa. Ashe kaga wannan yawan kyauta, yawan taimako zai jawo maka soyayya hatta ga wanda an makiyinka.
Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi bayani irin kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'amura masu yawa, wanda yake abubuwan suna misaltuwa ne a cikin fadar mai fada inda yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba da shimfiɗa tafinsa, kullum miƙawa yake yi, har lokacin da duk da ya nufi ya riƙe, to wa'annan yatsun ba za su yi masa biyayya ba, mana yatsun ba su saba da jimkewa ba, kullum buɗe suke. Don haka ya ce idan ka zo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka gansa yana farin ciki, yana masha'a, kamar dai kai ka zo ka bashi abin nan da za ka amsa. Don haka idan ma bai da komi sai kansa, to lalle sai ya ba kansa dinan. Don haka wanda ke roƙon manzo Allah ya ji tsoron Allah, ya san irin abin da ya kamata ya roƙi manzo Allah. Saboda mutum na idan ka zo masa zuwa kai haka nema a gare shi, amma sai ka ga yana farin ciki kamar ka zo ka kai mishi ne. Wanda ke ba haka rayuwar mu take a yanzu ba, inda dukkan ji mai amsa gare ka ya kwankwasa ma, to ƙarshen ta yin bayani ba za ka ce a faɗa mai baka na ko kwana hake yi. Allah ya shirya da mu. Ya ku musulmai, kyauta da sadaka yana daga cikin ayyuka na ƙwarai. Allah madaukin sarki yana cewa ya ku masu imani, ku ciyar daga cikin abin da aka azurta ku tun kafin wani ne ya zo wanda babu cinikayya, babu badaɗantaka, babu ceto. Ranar alkiyama idan aka riga aka tafi, duk abin da ka bari na duniya ba zai amfane ka ba. Ba wani fansa wanda zaka ba da wani abu ka fanshi kanka, ba wani masoyi wanda zai zo ya kare ka, ba wani wanda zai zo cece ka. Allah ce dai kafirai su ne azzalumai. Allah ya kare mu daga kafirci. A wata aya Allah ce duk abin da kun ka ciyar na kowane irin abu ne, to Allah zai mayar da muku abin da ya yi wannan din, kuma Allah shine fiye yin masu azurtawa. Har aya da ya bayyana cewa dai idan ka ciyar to za a ta lullunka maka har zuwa 700, har zuwa linkin balinkin. Don haka sadaka, ya ku jama'ar musulmi, abu ce wadda yake tana tunkuɗe bala'i, tana dawamar da ni'ima. Don haka akwai kissar wani mutum wanda Imamu Shaukani ya ambata a cikin littafinsa Albadar Talib. Ya ce wani mutum ne ya kasance ma'abuci addini da yawan sadaka. Kawai sai ya cimma matsaya, ya zo ya gina masallaci. A masallacin yake sallah, kuma idan lokacin sallah isha ya zai tafi masallacin, zai je da abincinsa wanda zai yi kalaci da shi. Idan ya zo masallaci ya samu wanda ke buƙatar abincin, sai ya bashi ya ci abincin, shi ya fasa ci. Idan bai samu ba, ya ci abincinsa ya sallah. To haka ya wanzu tsawon shekaru yana yin wannan. Aka samu wata shekara aka dan samu matsalar karamcin ruwa, yana da wata rijiya, sai ga rijiyar ruwanta sun kahe. Ya yi shawarar cewa to zai zo ya sake gina wannan rijiya ɗin nan. Ya tafi da shi da ainihin 'ya'yansa, ana gina rijiyar, ana gina rijiyar, sai aka kai wani lokaci yana ciki sai rijiyar ta zurma gaba ɗaya ta ruhe shi. Ashe lokacin da rijiyar ke zurma, shi yana cikin wani kogo, wani icce daga cikin itacen da aka saka rijiyar sai ya zo ya daɗe bakin wannan kogon, ya hana duwatsu su taɓa shi. Don haka 'ya'yan sun yanke kamna, sun ce wannan rijiya sai dai kawai a turbuɗe ta domin ta zama masa kabari, don babu yadda za a yi. To ana akan haka, bayan shekara 6 an manta da shi, kawai ranar suka yi shawara suka ce ka waccan rijiya ta babu, bare mu je mu sake ta da ita. Suka zo suna gina rijiya, sun kai ƙarshe sai ga baban lafiya lau. Abin ya ba su mamaki, sun kace musu ya aka yi? Ya ce ko yaushe abincin hitilar nan da nake taya da ita masallaci in haska masallaci, ita an haka min da ita ce nake gani haske a cikin duhun wannan rijiya ɗin nan. Sannan abincin nan da nake tafiya da shi, idan na samu mai buƙata in bashi ce wannan abincin shine ake kawo min, ta nan ne nake bambanta ainihin dare da rana. Kaga ya ciyar nan saboda Allah, ya shiga wani halin da ba wanda ya san halin da ke ciki sai Allah. Allah ya sa an kai mai abinci a ciki. Ya haskaka masallaci a nan, Allah ya sa lokacin da ya shiga wannan duhu Allah ya haskaka shi. To ya ce ya ku bayan Allah, mu duba irin yadda sadaka ke tsare mai ita da kuma yadda yake samun tsira daga kowace irin musiba saboda sardiyan sadaka. Ya ku yan uwa musulmai, mu sani cewa dama Allah madaukin sarki idan kana so ya gafarta maka zunubanka, ya kare ka daga azaba ran da zaka haɗu da shi, to ka kasance mutum mai yawan sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fitinar mutum a cikin iyalansa da 'ya'yansa da makwabcinsa, abin da ke karkare wannan fitina, wannan jarabawa, shine sallah da sadaka da aikata alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku yi hattara da wuta, ma'ana ku kare kanku daga shiga wuta ko da da ainihin tsagen dabino ne. Idan baka da wani abu mai yawa, duk da dabino zaka bare ka ba wani bare saboda Allah, to kai ƙoƙari ka kare kanka daga wuta daga wannan din. Sai dai akwai sharuɗa Na amsar sadaka ɗin nan, abu na farko, dukiyan ta kasance mai tsalki, kamar da Allah ya ce, annabi ce, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sannan kuma a lokacin da zaka bayar da wannan taimakon, wannan sadakan, ka zaɓi waɗanda sun kai zama kusa gare ka, kuma ka zaɓi wanda sun kai tsananin buƙata, ka fifita masu da'a bisa ga masu sako, sannan ka fifita talakawa akan duk wanda ba su ba. Akwai talakawan da yake ba su ya roƙawa, suna nan cikin wani hali, Allah madaukin sarki ya bayani irin su. To a rinka kula da irin waɗannan ana bayarsuwa. Don haka barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wata da muke ciki, alkhairan da ke ciki Allah ya ba mu su. Azumman mu da ibadu, sallolin mu da ciyarwar da muke duka, Allah madaukin sarki ya karɓa muna. Allah madaukin sarki, muna roƙonka alhurma wannan wata ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Musibun da muke fama da su a cikin wannan ƙasa, muna roƙonka ya Allah ka yaye mana su. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka haskaka wannan ƙasar tamu, Allah ka bungudo alkhairinka cikin wannan ƙasar tamu, Allah ka bungudo alkhairinka cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa ila salatikum yarhamukumur rahman.